Mu gaya ma kanmu gaskiya.
Na'am.
This is delusional. Magana you cannot share your man. Wallahi wata ma ba wai aure bane yake tsakaninta da mijinki, wata ma yar uwarsa ce ta jini. A fahimce ni, a fahimce ni. Yar uwarsa ce ta jini. Kaga dai babu aure tsakaninsu, amma wallahi shawararsa ita ce. Yanzu sai ki gama shawara da shi a gida, ta yana zuwa a matsayin mata, sirrinku ne, yana zuwa a matsayinsa na ɗan uwanta, yana zuwa yana ce mata, "Wala Anti Aisha, ai kaza kaza."
Matsayin mata, ƙwarai.
In ta gane ma ke kika ba da shawara, ta ce mishi, "Kayya kai kam, ai ba haka ba, wannan kaza da tsada, ai kaza." A take cikin kirsa irin namu na mata sai ta rusa miki.
Rusa. Gaskiya ne.
Shi kuma yar uwarsa ce ta jini, sai ya duba, ai ta ma fi tausayin shi, ai kirsa ce irin namu na mata.
Ba haka ne.
A take sai ta rusa miki lissafi. Sai ki yi mamaki, ke fa gashi kun kintsa da abinki, amma yar mijinki, kai, wata ma kanwar shi ce, wata ma yar yayar shi ce, wata ma kanwar mahaifinsa, Whatever.
Shi, a Wata cousin ce.
Salo ne na kishiya, ku fahimce ni. Back to what I'm saying about self-exaggerated worth, maganan cewa you cannot share your man. To, ki yi ƙoƙari wannan ya zama ba shine matsalar ki ba. Wallahi you have a handful of activities to do as a woman kaɗai. Wato wani irin matsayi Allah ya ba mu mu mata, especially a cikin addinin mu, alhamdulillahi. Ba a kira, Bature ne yake kiran mace housewife, amma shi a addini akan ce mace rabbat, wato ita matar aure akan ce mata rabbatul bait, ma'ana the queen of the home. Ke sarauniya ce, sarauniya ce a gidanki. Bari mu baki ƙaramin misali.
Bahaushe ma uwar gida yake ce mata.
Uwar gida, an wuce wurin. Uwar gida.
Kin ga har shi ba yana nufin uwa ce a wuri.
Uwa ce ƙwarai. In aka ce, in ka duba ma, let's say literally, ana nufin idan aka mai yanzu aka ce uwar gida, ana nufin kamar ita ce da gidar. Ai abin da ake nufi kenan.
Ko aure ka ƙara fa, ana nufin ita ma wannan a ƙarƙashin ta take.
A ƙarƙashin ta take. Abin da nake so mu gane, yanzu zaka tarar da ka shiga cikin unguwa, ka tarar da gida mai kyau, ƙerarren gida. Wallahi idan babu mata a wannan gidan, dukkan wannan gidan ba shi da daraja. Idan babu mata a wannan gidan, ku kun sani ai nakan ce let's use example with our immediate environment. Dukkan gida idan babu mace, kawai gauro ne ya gina yana zane, ba wanda ya damu da wannan gidan. Iyaka ma sai dai a ringa matsa mishi, "To kai ba za ka yi aure ba? Duk wannan gida da a'a ka yi aure, a'a ka yi aure."
Kuma ba a barin yara ma ƙanana suna shiga.
Me zai sa ka je wajen namiji shi kadai a gida?
Komai alaƙar su.
Duk yadda yake, ko ziyara ne zaka tarar da ba a bari kun je kun ziyarci wannan dan uwan naku shi kadai da bai da mata ba.